Gaskiya sana'ar Bolt na ji daɗinta, kuma na ji daɗi da kika min wannan magana. Saboda duk lokacin da mutumin da na kunna application na Bolt ya ɗauko ni a Bolt, to yana samun kwanciyar hankali, ya san da cewa ba bara gurbi ya ɗauka ba. Sannan idan ya kira ni na je na kai shi wuri, yana cewa ma in tsaya in jira shi. Kuma mafi yawanci idan zai bani 10,000 ya ga fuskata, yakan iya bani 20,000, 50,000. Bari dai in ƙare miki magana. Kuɗin da na samu a harkar Bolt ban samu a fim ba.
To waye ya riƙe hannun Ali Dawayya ya kawo shi Kannywood? Wani role kake tunani idan ka yi playing mutane suka fi so su ganka a ciki, ko kuma wani role kai da kanka kake gani ka dace da shi? Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke tunani sana'arka faɗakarwa ne ko neman kuɗi? Akwai wani fim da ko ka yi producing ne ko kuma ka yi acting a ciki, aka ɗan samu matsala har wasu daga cikinku suka tafi prison. Ko za ka iya ba mu labari? Daga haska fitila ka koma jarumi. Yaya aka yi haka? Ko dama can ka zo da kana so ka zama jarumi, amma sai ka ga ba za ka iya ba, sai ka buge da haska fitila. Ka yi magana akan alaƙarka da mai gidanka, amma kuma gashi ana fim ɗin Alaƙa, kuma akwai role da za ka iya kai playing a ciki. Mu ba mu ganka a ciki ba. Me ya faru? Ka taɓa yin wani abin kunya a industry wanda kake da na sani yinsa? Mutane biyu. Zan baka sunayensu, sai ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Garzali Miko, Shamsu Ɗan Iya.